Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turkash, wasu hotuna na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sun tada hankalin mutane, waɗansu kuma sukan cewa dama an san da cewa hakan za ta faru idan dai har tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka daga kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar. An san da cewa Muhammadu Buhari ba zama zai a wannan ƙasa ba. A kwanakin baya kafin saukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da ake ganin Najeriya ta gama lalacewa, babu ta yadda za a shawo kanta abubuwa su sauƙi kuma a ci gaba da jin daɗin ƙasar, wanda waɗansu mutanen suka fara bayanai da irin maganganun da suke bakin su, wanda har aka fara sanarwa da mutane waɗanda ba su sani ba cewa ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hakika wannan lokaci ya sai visa wacce take ta tafiya Saudiya, wanda zai je ya ƙaraci rayuwarsa a can shi da iyalansa idan dai har ya sauka daga mulki. Duba da yanayin yadda mutane suke shan alwashi akan cewa sai sun ciwo Buhari mutunci in dai har ya sauka daga mulkin nasa, duba da yanayin yadda ya azabtar da talakawa, wanda talakawa ba su taɓa manta da abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya musu ba a lokacin da yake kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar Najeriya, wanda har da kanan ne mutane suka fara wannan ikirari. Sannan kuma sai aka fito da wannan bayani wanda waɗansu mutanen suke cewa ai kafin ya farga mun yi maganinsa akan abin da ya yi wa wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wanda yanzu kuma sai muka hango wani bidiyo wanda yake nunawa da cewa ai shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zai bar ƙasa Najeriya ne, wanda ake zargi da kuma tunanin cewa in dai har ya je ya fita daga wannan ƙasa, to babu shakka ganin sa sai baba ta gani. Wanda har aka hango hoton Isa Ali Pantami, babban malamin nan wanda kuma aka yi ministan ilimi a lokacin gwamnatin Buharin, wanda shi ma aka hango shi a wajen da Buharin zai hau jirgi, har ake tunanin cewa ai yanzu tafiyarsu ɗaya da Buhari. Don haka lissafin Buhari shine lissafin Isa Ali Pantami, ministan ilimin na Najeriya. Lallai babu shakka wannan al'amari yana ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasa Najeriya. Ta hakan ne ake hange da tunani da zargin cewa ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da abin da ya aikata wa talakawa sun manta. Duba da yanayin yanzu yadda waɗansu shaura ƙiris su fara cewa saura Baba Buharin a hawan wannan gwamnati, kawo ku wanda za a ce gwara shi, lallai babu shakka, to lallai babu shakka za a iya cewa ma an yafe mai akan laifukan da ya aikata. Akan haka waɗansu mutanen ba sa ganin laifin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko ɗaya a dangane da lokacin da ya gudanar da mulkinsa. Duba da yanayin yadda ake ganin cewa idan Bola Ahmed Tinubu ya hau ko kuma wani shugaban ƙasar wanda duk ya hau, to lallai zai fi Baba Buhari adalci, wanda kuma sai aka yi hange irin akasin yadda ake tunani. Lallai babu shakka 'yan Najeriya rayuwarsu tana cikin wani hali, yanayin yadda suke ikirari da ganin cewa ƙasar Najeriya gyaruwarta sai baba ta gani, sai kuma Ilahu Subhanahu wata'ala idan ya nufa. Allah Subhanahu wata'ala, idan dai har mutane sun tuna ba su manta ba, shine mutumin da yakan iya mai da fari baki kuma baki ya dawo fari. A don haka babu abin da zai gagari Allah Subhanahu wata'ala wajen gyara ƙasa Najeriya. Idan dai har muka ci gaba da addu'a kuma muka ci gaba da miƙa lamuran mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, hakika za mu samu sauƙi da dama-dama a dangane da tsadar rayuwar da muke ciki. Waɗansu ta wani ɓangaren suna hange da cewa ai shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shine mutumin da ya zama sanadiyar fatattakewar tattalin arzikin ƙasa Najeriya, kuma shine sanadiyar da ya sa ya kai ya kawo yanzu mutane ba sa iya gane waɗanda suke na jiki jikinsu, bi ma'ana da 'yan uwansu, wanda yanzu haka dukkanin wani abu na zumunci ya yi ƙasa. Idan dai har ba kuɗi gare ka ba, to su ne masu faɗa a ji. Dai ba kuɗi gare ka ba, to ba ka da wata kima da daraja a wajen shauran idon mutane. Da yanayin yadda aka sa rayuwar ɗan Najeriya a haka, to ta ina ne zai samu wani kyakkyawan tunani wanda zai yi inda zai shi ma ya samu ci gaba? Yanayin yadda aka sa mai ya zai ci ya ƙoshi, to idan dai har an bar shi da ya zai ci da ƙoshi, to iya kaɗai ita kaɗai an basa da iya babbar jarabawa ta rayuwa. Wannan ake ganin cewa shi yasa yanzu haka aka hango hotunan Muhammadu Buhari zai gudu ya bar ƙasar, duba da yanayin yadda ƙasar ta taɓarɓare. Yadda dai ko da yana cikin wannan ƙasar, wasu suna zargi da tunanin cewa ai babu wani abu da zai same shi, duba da yanayin mulkin da ya hau, ai ba wai mahaukaci ba ne shi da ba zai saci ko kwabo ba. Idan dai har ya saci waɗansu kuɗi, to zai saci kuɗin da za su gama mai ne har ƙarshen rayuwarsa da iyalansa gabaki ɗaya. A don haka ake ganin wannan wahala ba ta shafe shi ba. Sai dai fa dukkanin inda aka ce talaka yana shan wuya, to shi ma dole mai kuɗi jikinsa ya gaya mai.
Akan haka kaga kenan Buhari ba zai zauna ba. Buhari mutum ne wanda waɗansu mutanen suka fassara shi da cewa wanda baya son wahala ko ɗaya, mutum ne wanda kuma yake son ya ga wani cikin wahala. A lokacin da ya gudanar da mulkin sa mutane sun sha wuya, an sha allon baku da yawa, sai dai har yanzu Najeriya bata gama dawowa daidai ba, wanda alhakin hakan waɗansu mutanen suka ɗora wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shin kuma sauraron mu na yau da kullum, menene abin da za ku ce a dangane da wannan lamari da yake shirin faruwa, wanda kuma ma ya faru tunda Buharin ya hau jirgi ya bar wannan ƙasa ta Najeriya? Dama can an san mutum ne shi mai tafiye-tafiye, yanzu kuma ina ne?